Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ci har yanzu dai irin yadda aka gagara shawo kan matsalar dambarwar da ke tsakanin ƙasar ta Benin da kuma 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar. Wanda dai Benin ta jima da buɗe iyakar ƙasar tata, amma ita kuma Nijar ta ce cewa ba za ta buɗe iyakar ta ba saboda matsalar tsaro, wanda ana zargin cewa za a iya amfani da bodar ruwan Benin domin shigo da muggan makamai cikin jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ji yadda ƙasar ta Nijar ɗin ta sanya wa masu balaguro 'yan ƙasar ta Faransa wani doka: 'yan Faransa ba za su iya shiga Nijar ba dole sai da takardar izini, wanda hakan ma dai abin ya ƙara dagulawa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron rai, abin da ya ƙara bashi mamaki da kuma ƙara kitimar da shi irin yadda ƙasar da ya mulka kuma suka zama mata uwa ita ce ta juya take musu abubuwan da ta ga dama, kamar yadda shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya bayyana. Duk dai sai ku gyara zama tsaf masu sauraro domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan dambarwan da ke tsakanin gwamnatin 'yan kasuwan Nijar da kuma ƙasar ta Benin, da kuma shin masu sauraro kuna ganin yadda Nijar ɗin ta yanke hukunci akan cewa babu wani ɗan Faransa da ya isa ya shigo Nijar dole sai da izini, kuna ganin hakan ta yi daidai ko kuma a'a kuna ganin ba daidai ba ne? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Hukumar da ke kula da tashar ruwar Kwatano a ƙasar Benin ta sanar da rage farashin kuɗaɗen fito da kayayyaki ga 'yan kasuwar Nijar a wani mataki na jawo ra'ayin 'yan kasuwar na su dawo domin komai ya gudana kamar a da. Wannan kuma ma'aikatar da ke kula da taimakawa 'yan kasuwar na Nijar CNUT ce take ƙoƙarin ganin an shawo kan wannan matsalar ta zirga-zirgar kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Tun daga lokacin ɗaukar matakin takunkumi kan ƙasar ta Nijar har zuwa yanzu da aka ɗauke shi, har yanzu akwai sauran kayayyakin ƙasar ta Nijar da ke ci gaba da kasancewa a ƙasar ta Benin. Sai dai tare da taimakon ƙungiyar nan ta Kunit Nijar mai kula da sada 'yan kasuwa da tashoshin ruwa daban-daban, an samu wani rangwame na kimanin kashi kusan 50% na diyar da ta kamata 'yan kasuwar na Nijar su biya. To koya su 'yan kasuwar suka ji da wannan mataki? Shebu Tambiyano ɗaya ne daga cikin jagororin 'yan kasuwa masu shigo da kayayyaki na abinci.
Eh, wannan mun amince, kuma abin da ya sa muka amince, kai da hannunka yana cikin bakin wani, ka yi ƙoƙari ka hidda. Shi wannan kuma daban yake da a komo a yi hudda da Benin. Benin ya kawo muna hasara da yawa. Daga wannan abu duka tare da CNUT, tare da chambre, sai a gani kaya nawa suka lalace, ko za a buɗe iyaka, ya kamata wannan abu a san su.
A fuskar ƙungiyar Kunit Niger da ke kokowar ganin cewa 'yan kasuwar na Niger sun samu rangwame duk da cewa ba laifinsa ba. Ta bakin Hassan Useni, daraktan sashen da ke sa ido kan harkokin sufuri da kawo sauƙi na ma'aikatar ta Kunit, ya ce laifin dai ba na 'yan kasuwar Nijar ba ne, domin ba su ne suka nemi a rufe iyakoki ba.
Mu inda son samu ne a ce an samu abun da ya fi haka, parce que su ne suka ga dama sun rufe frontière in nasu. To amma wannan rangwamen da suka yi, mun ce to tunda dai an fara samun wa'annan rangwamen, ana ci gaba da tattamna, ana ci gaba da hira tare da su, mu gani in za a samu kuma karin rangwame yahi. Don cikin wannan tahiyar ne muce yan kasuwa mu ko ina da sun tahi da kayan su, in sun tayi Guinea, in sun tayi Algeria, in sun tayi ko ina, matsayin mu na Conseil de Chargeur masu taimaka musu cikin zirga-zirgar nasu, mu bin su muke yi.
Har yanzu da jagorori a ƙasar ta Nijar na ci gaba da jin zafin matakin da shugaban ƙasar Benin Talon ya ɗauka kan ƙasar na ba sani ba sabo da ya kai kayayyakin 'yan kasuwar ta Nijar ga lalacewa ta sabili da rufe iyaka kai tsaye ba tare da ba da wani lamani ko da na wasu 'yan kwanaki ba. Sannan ga batun tsaro da sannan a hankali ake fuskantar hare-hare a iyaka da ƙasar ta Benin, lamarin da ba saba ganin shi a baya ba. Da yake magana kan wannan batu, shugaban ƙungiyar kwadago ta direbobi masu ɗaukan kaya ta Itan, Gamace Muhammadu Yansambu, ya ce su a ganin su diya ce ta kamata a biya direbobi da ma 'yan kasuwar na Nijar.
Diya ne ya kamata ko tashar jirgin ruwan Benin ko sai yawo su biya Niger da kuma masu sufuri transporter da kuma 'yan kasuwa. Kenan hukumomin Niger su tsawata Dan saboda wannan cuta da yaudara ba za mu yarda da shi ba na Patrice Talon da yake so ma 'yan kasuwanmu na Nijar, ba za mu yarda da shi ba.
Har zuwa yanzu dai ba a sa wata rana ta buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da Benin daga ɓangaren ƙasar Nijar ba, sai dai kuma aka ce faduwar wani tashin wani, domin kuwa daga ɓangaren Togo da kuma Burkina Faso. Hukumomi na iyakar ƙoƙarin su na ganin sun samar da sauƙi ga motocin da ke dakon kayayyaki 'yan kasuwar na Nijar daga tashar ruwan Togo. Sannan akwai tattaunawa da ƙasashe kamar su Algeria da ma Libya don samun sauƙin shigo da kayayyaki daga kowane ɓangare zuwa ƙasar ta Nijar.
Dangane da wannan batun, daga nan Bon ta waya na tuntuɓi Profesa Diko Abdulrahman na Jami'ar Damagaram don jin yadda masana ke kallon wannan cece-kucen siyasa tsakanin Nijar da Benin.
Kusan tun bayan juyin mulki na 26 na watan jiya da an kai a nan Nijar, Benin tana cikin ƙasashe wanda sun ɗauki matakai masu kwari ƙwarai, inda mun ka gani abinci wanda ya kamata shigo cikin Nijar an hana ya shigo, da magani gwamnatin Benin ya ki amincewa wannan magani ya shigo. Kenan sai mu ce a kwana a tashi yau Benin ta shiga cikin ƙasashe wanda muke tamaha suna da kama wani alfahari da suke da shi da na hasada da duka dai kama Nijar da wasu irin abubuwa wanda za su iya cuta mata.
Har yanzu dai ita ƙasar Nijar kin tana ganin cewa Benin a matsayin barazana ce a gare ta?
Sosai, kuma har kwanan gobe Nijar yau tana ganin cewa tsakanin Benin da Nijar don cin amana babu shi, kuma duka dai wani abu da ake cewa an buɗe, lalle kakin a tsaya a tatance da shi, Nijar tana da wasu ka'idodi wanda ya kamata ta tsaida da ba ta samu kamar abin da ake ce ma kamar haske a cikin duka wani al'amari da zai gamata da wannan kasa wadda jiya take cikin ƙasashe wanda ke da alaka mai ƙarfi da mu.
To dokta, ana kashe kuɗaɗe da yawa wajen ganin an shigo da kayayyaki a ƙasar Nijar, na cewa idan za a shigo da su ta Burkina Faso sai an sa tsaro, ma'ana convoy da dai sauransu, duk da haka kuma kayayyaki na da tsada. Me yasa Nijar ita ba ta buɗe iyakar ta Benin ba don saboda komi ya zo da sauƙi?
Mun yi kowa so mu ce wannan hanya mun buɗe ta, amma mun yi gane wa cewa mu kashe kuɗi masu yawa kuma mu ɗan galabaita kaɗan da a ce yau harin da ake ce a kama Nijar an biyo ta Benin an kama da shi, akwai abin da za a tantancewa kakin a kai wannan matsayi inda za a buɗe wannan.
To Benin ta ce ita ta rage kuɗin fito da kayayyaki ga 'yan kasuwar Nijar. Ga kuma ita ƙasar Nijar ta ki buɗe iyakar. Wace riba ce ga 'yan kasuwar Nijar?
Lalle 'yan kasuwar Nijar yau suna cikin wani yanayi wanda ake cewa kamar asara an riga an yi ta, amma kuma gaba za a jibi saboda a samu gyara wannan yanayi da muke ciki. Kamar wani gayi ne, duk abin da Benin za ta gaya muna ko ta ce muna a banza ma za ta ba mu wuri mu ɗauko kayan mu da mu gani, muna da ka'idodi wanda zabor sai mun tsaya mun tantance su dangance da harkar tsaro.
Waɗanne ƙa'idodi ne?
Na wannan abubuwan duka ka'idodin da Nijar take hulɗa da su, muna son yau duka soji wanda an ka kawo bakin boda na Benin an ka aje, a ce an jaye su. Duka jirage masu sintiri a bakin bodan mu, a ce yau Benin ta ce ma ƙasashen nan, wannan jiragen naku ku je da kayan ku ku ɗauke su. Lalle in ba wannan abin Benin ta yi ba, mu har yanzu muna iya cewa ba mu da kamar tabbatar da cewa kenan Benin babu wata manuwa ba wadda ke iya biwa baya.
Dokta, shin idan aka yi wa'annan duka kuna ganin cewa farashin kayayyaki za su zo da sauƙi?
Sosai, tunda dama wannan hanya ta wadda ta hanyar Burkina hanya ce da bawar mai tsawo, kuma hanya ce mai hatsari, kuma hanya ce wadda ake kashe kuɗi ƙwarai a kanta. Don dole ne kayan da za su shigo a Nijar za su yi kamar ɗan tsada kaɗan. Amma hanyar Benin yanci an buɗe ta, wannan mun tabbatar da cewa kenan za a samu ragowar kuɗi, ko musamman dangance da irin Benin wannan kudirin ta ɗauka take za ta kama 'yan kasuwa.
Ga dai cikakkun rahotannin. Duk da irin wannan kace na ce ɗin da ke tsakanin 'yan kasuwan Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin, Nijar dai ta bayyana akan cewa tabbas akwai wasu dalilai nata wadda ita ta bar kanta sanin dalilan da ya sa har yanzu take amincewa da buɗe bodar iyakar ƙasar tata da kuma ƙasar ta Benin, musamman ma dai idan aka yi duba da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda kada a yi amfani da bodar ruwar Kwatano a dinga shigo da muggan makamai waɗanda hakan zai iya sa a cutar da al'umma da kuma cutar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Don fa tabbas ana zargin Benin da kansa haɗe yake da ƙasar ta Faransa, kuma kazalika babu abin da ba za su iya aiwatarwa ba domin ganin cimma burikansu, musamman ma dai gurin ganin an sako tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin demokaradiyya a jamhuriyar Nijar, tare kuma da bawa Faransa kafa ta dawo cikin Nijar ta ci gaba da gudanar da ayyukan da ta saba. A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojan ƙasar sun ɗauki wani sabon mataki wanda ya tanadi tilastawa Faransawa da ke aiki ko yin balaguro a cikin ƙasar ta Nijar mallakar takardar izinin yawo a cikin ƙasar. Tare da bayan raba gari da Nijar ta yi Da Faransa biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da kuma zaman doya da manja da ya biyo baya da kuma yadda dangantaka ya yi tsami tsakanin Nijar da Faransa. Hukumomin mulkin sojan ƙasar ke ta ɗaukar matakai ɗaya bayan ɗaya na abin da suke kira ga rigakafin kare ƙasar daga duk wani yunƙuri na zagon ƙasa da Faransa ta sha alwashin yi wa mulkin sojan ƙasar. Bayan kama wasu tarin makami a wani gidan da sojojin Faransa mambobin rundunar tsaro ta Turai a Sahel, wato EUCAP Sahel, suka yi zama a birnin Yamai kafin ficewa daga ƙasar. Mahukuntan ƙasar ta Nijar suka ƙarfafa matakai sa ido ga Faransawa da ke shigi da fice a ƙasar. Yanzu haka dai baya ga takardar izinin shiga ƙasar ta biza da kuma takardar balaguro da fasfo, hukumomin mulkin sojan ƙasar sun tilasta wa Faransawa masu shigowa ƙasar da sunan aiki ko kuma ziyara ko yawon buɗe ido izinin mallakar takardar izinin yawo cikin gari ko kuma cikin ƙasar ta Nijar. Bayanai dai sun tabbatar da cewa mahukuntan sun tsaurara binciken Faransawa a filayen jiragen sama na ƙasar, inda a wasu lokuta aka tilasta wa wasu Faransawa komawa daga inda suka fito matsawar ba su mallaki wannan takarda ta izini ba. Sai dai Malam Ahmadu Rumfo'i Lawal Salihu, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin akwai buƙatar yin sassauci ga Faransawan da ke shigowa ƙasar da sunan aikin agaji, inda yanzu haka ƙungiyoyin agaji sama da mutum 30 na Faransa ke ci gaba da aiki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mutane da dama fa gani suke wannan matakin da aka ɗauka mataki ne shine daidai, domin fa tabbas ƙasar ta Faransa ba ƙasa ba ce wadda ya kamata ce kai tsaye za a bata yadda ko kuma ce za a yadda da ita, domin fa har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da wasu burika wadda take son cimmawa akan jamhuriyar Nijar da kuma ganin ta ƙara samun damar dawowa ƙasar da ci gaba da ayyukan da ta saba yi. Kuma kazalika har yanzu dai Faransa tana da buri da kuma ƙudurin ganin an sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, ko da ko ba za sako shi ba, tana da ƙuduri da kuma burikan ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin dai ta ci gaba da samun abin da ta saba samu.